Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire, a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare, a wannan tasha tamu ta Africa TV 3. Kamar yadda muka sani, muke faɗa a kullum cewa wannan shiri ba komai ba ne sai don mu taɓo wani abin da ka iya jawo mana fishin Allah subhanahu ta'ala, ba don komai ba don mu tunatar da junan mu guji wannan abin kar mu faɗa ciki. To a yau ma insha Allahu muna tare da wani abu da muke so mu tunatar da junanmu don kar mu faɗa cikin wannan abu. Menene wannan? Wannan abun shine abin da ya shafi yawan tambaya da ba ta da ma'ana da kuma tsanantawa a cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma ya ba mu damar mu yi addini. To a hakan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai sa mu riƙa tambayoyi wadda za su iya jawo mana matsala ba. Wannan irin waɗannan tambayoyi na farko dai hali ne irin na Yahudawa. Za ku iya tuna ƙissar Yahudawa, za ku iya tuna ƙissar ainihin mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa da suka nemi su san waye ya yi kisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su je su yanka saniya. Shi kenan suka dinga tambayoyi kala-kala. Duk yadda suka yi tambaya sai Allah ya ƙara basu, ya ƙara sa abin ya yi tsauri fiye da yadda yake da. Da a ce tun farko da aka ce su yanka saniya sun tafi sun yanka da shi kenan, amma suka dinga tambayoyi, Allah subhanahu wataala kuma ya dinga tsaurara musu ainihin abubuwan kamar yadda kuka sani a kissar. To da haka Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ayyuhallazina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku riƙa yawan tambaya akan wasu abubuwa da aka yi shiru aka bar ku akai, wanda in har kuka yi tambayan zai iya jawo muku abin da ba za ku ji daɗin shi ba. To a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka ka iya saukar da wani abu, to amma a yanzu ma akwai tambayoyi da mutum ka iya yi wanda zai iya jefa malami cikin haraj, zai iya jefa malami cikin kunci, cikin damuwa. To lallai mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abinda na hane ku akai to ku nisance shi, duk abinda na ce muku kar ku yi to kar ku yi shi. Wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi kuma fa'tu minhu mastata'tum, ku zo da shi daidai gwargwadon iyawanku. Yace fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, ku sani abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku shine kasratu masailihim, yawan tambaye-tambaye da suke yi, yawan tambaye-tambaye da suke yi. Sannan kuma bayan sun yi tambaye-tambaye, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da sabawa da suke yi wa ainihin annabawansu. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Kenan mumini musulmi idan ya tashi yin tambaya zai yi tambaya, ya kalli tambayar tukunna ma, menene fa'idar tambayan, mecece fa'idar tambayar, shin wani hukunci ne na addini zan yi ko kuma a'a babu wani hukunci a kan shi. In babu wani hukunci to babu fa'idar yin tambayar, babu fa'idar yin tambayar. Kuma so da dama za ka samu mutane suna fadawa cikin irin waɗannan tambayoyi waɗanda za su iya jawo wa mutum ya je ya yi ta wasu tintintini. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ainihin yin tintintini, tunani ga akan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka fara tunanin to ya Allah yake, la, kana fara jin irin waɗannan to ka yi ta'awuzi wa Allah daga shaiɗan, domin shaiɗan ne yake so ya buɗe maka ƙofa. Shi isa wasu malamai magabata suke cewa ku riƙa tintintini akan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, kar ku riƙa yin tunani akan shi Allah maɗaukakin sarki. Ku yi tunani akan ni'imomin shi, kar ku yi tunani akan shi, domin yin tunani akan Allah subhanahu wa ta'ala ka iya jawo ma mutum ainihin fadawa cikin abin da yake ba daidai ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana dangane da tsanantawa a cikin addini, yake ce mana halakal mutanatti'una, masu tsanantawa a addini Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da sauƙi, kai ma ka ɗauki sauƙin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani zaɓin abubuwa guda biyu, ga mai sauƙi ga mai wahala, to ina ɗaukan mai sauƙin ne. To ya zanto kai ma ka zanto kana cikin tsaka-tsakiya, baka cikin masu tsanantawa a cikin addini, domin hakan yana jawo maka halaka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma wannan shine babban damuwar mu a yanzu, waɗanda zaka samu masu tsanani a addinin nan su ne suke jawowa ma waɗanda ba su san addinin ba sai su riƙa ganin addinin kamar addini ne mai son shan jini, addini ne mai son kisan mutane da sauran abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daidaito cikin dukkan abin da ya umarce mu na addini, ya hana mu ainihin yin wuce gona da iri a babin addini. Za mu tsaya a nan wurin insha Allahu, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.